Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
Yanzu kai tsaye za mu je ga rukuninmu na gaba, rukuninmu na baƙonmu a yau. A don haka Sani, idan ka shirya, ka haɗa mu da baƙonmu, a kasance tare da mu, a yi kallo lafiya.
Akwai wani abu da na maka yi ma har shi ma kanshi ina tunawa. A lokacin muna makarantar, mukan zo hutu, wani lokacin an zo a hutu Kaduna, mukan zo haka, an ba mu hutu mu zo, tunda akwai elder sister na nan kawo, akwai relatives mu da suke zaune a nan, sai mu zo mu zauna har a zo ana gardama. Wani lokacin sai in ce ai ni sai na kai matsayin ma permanent secretary, perm sec zan zama, kaza kaza, a dinga irin abubuwa. Sai ga suna mamaki, ah, wani ya ina secondary school ina magana perm sec da sauransu, kaza kaza da sauransu, ban ma gama secondary school ba. Ana dariya, ana cewa, ah, ina waye, kaza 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 kaza. Ah, to Allah da ikonsa muka zo muka gama wannan secondary school. Aka gama secondary school, sai na zo, akwai lokacin mahaifinmu yana zaune a Lagos, yana kuma zaune a Ore, Ondo State, wanda Ɗan kasuwa ne.
ɗan kasuwa ne.
So in na zo nakan je can, tun na makarantar nan ba da hutu nakan je can, da aka gama makarantar ma kuma na koma can. Lokacin har aka zo shi Sanata Ahmed Muhammad Makarfi, akwai Nigeria Kaduna Cooperative Bank, lokacin wanda aka dawo aka mai da shi Nigerian Universal Bank, NUB. Sai aka ce zo interview, za a ɗauke mu aiki. To mun zo na ce na zo mun yi interview, na ga shiru shiru ba ɗauka ba, na ƙosa, sai na ce kai, sai na tafi wurin mahaifina. Muka zauna wurin kasuwanci wurin Yarbawa, muna koyon yadda ka san daga nan arewa akan kai kayayyaki da dama, su hatsi ne, su shanu ne, su wane ne duka. Su mahaifinmu su ne manya a gurin da sauransu. Na zauna can, mahaifina ce kai, ya kamata ni in ka zauna nan ba za ka iya ci gaba da makaranta ba, yana da kyau ka koma, domin ko aikin ne ma ka samu za ka iya samun damar za ka koma makaranta. Na ce a ni dai a ƙyale ni. To da ƙyar dai da gwagwarmaya, saboda lokacin na ɗan fara samun yan kwabbai.
Ka fara jin daɗin kuɗi.
Na ɗan fara jin daɗin kuɗi, ina ganin cewar kawai ni za a tauye ni da sauransu. Kafin nan in dawo maka baya, lokacin muna secondary school an yi gwagwarmaya kamar nake gaya maka, har akwai wanda yake aka so a mun aure.
Kana makaranta?
Ina makaranta, na ƙi yadda. To ka san kuma ɗan makaranta a lokacin ba za a rasa shi ma yana da budurwa ba.
Da budurwa, ƙwarai da gaske.
To ina da budurwa, na ce to in da za a yi mun aure sai dai ni in aure wancan. Wancan kuma aka gidan suka ce to ai tun da bana aiki ba da ko kwabo Ba za a bani ba.
ba za a baka.
Aka dai dinga ba da sauransu, aka zo Allah da ikonsa hakan bai yi ba. To ina can din sai interview da muka yi a Nigeria Universal Bank sai ta fito, sai aka ma aka ce in dawo. Sai na dawo, muka zo muka shiga, lokacin aka ɗauke mu a ƙananan ma'aikata, muka fara aiki a Nigeria Universal Bank. Lokacin da ake yin aikin ma 200 ake biyan albashi, 200 naira.
A wata?
A wata.
Naira 200.
Naira 200. Kai, na ba na tsammanin ma ni albashi na kai 200 a lokacin, kuma a banki ne. Ya wajen 1988 to 99 a lokacin, hijira 1988 zuwa da 89. So aka fara aikin nan, muna yi, muna yi, muna yi, ana dai gwagwarmayar rayuwa. To ni tun farko ina da sha'awar kasuwanci. A lokacin da waɗansu abubuwa idan za a siyo na waɗansu ayin abubuwa na rubuce-rubuce da sauransu, nakan ce ni a bani in siyo su. Nakan je in siyo ko wani abu ma in ce don saboda ina ɗan tara, ina ƙoƙarin tsimi da tanaji.
Kaɗan ci kakan rage.
Ɗan rage. Kada akwai wani abokina yana mun tsiya tun a lokacin. Akwai wani abokina, sunan shi, ya yi aiki a New Nigeria. Sunan shi Shehu Muhammad, ɗan gidan Group Captain Ali Muhammad ne. Akwai da shi kuma da wani Junaidu Aliyu, duk tare muka taso.
Sai muna tare ina yin wannan abubuwan, sai na ce ni ba ina taka tsantsan, ya kamata mu riƙa yin taka tsantsan. Sai suka ce kai, su ba ruwansu da wani maganar taka tsantsan.
Su a samu aka.
Ai kawai su a yi kaza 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 sauransu. So suna ganin abin ni kana na faɗan shi kamar abin da gaske nake, amma su suna ɗaukar abin da wasa. Ana yi in an karɓi albashi a ɗan yi tsimi da tanaji, ana yi a kan a ɗan yi tsimi da tanaji, har cikin ikon Allah ya zamanto cewar aka zo sai na ni da wani abokina sai ce ya kamata mu koma makaranta, ba zai yiwu a ce muna aiki da secondary school ba. To sai shi bai mai da hankali ba, sai na je na yi certificate in accountancy and finance a nan Kano Polytechnic. Bayan da muka yi wannan, na ƙara dawowa, sai muka na ƙara applying don a bani diploma. Suka ce ba za a bani ba sai dai na fara, ba sai amfani da wani certificate din ba, sai dai a fara daga pre-ND.
Sai ka yi pre-ND shekara ɗaya.
Shekara ɗaya. To sannan ne applying akwai kafin in decide in koma, na tuna shi Sanata Ahmed Muhammad Makarfi, akwai lokacin kamar na gama ɗauke da ƙaramin ma'aikaci ne, akwai lokacin da aka zo promotion ya ƙi yadda a promoting ɗina.
Shi ma yana aiki a wannan banki kenan?
Yana aiki, ya kai matsayin chief accountant ma a lokacin. Ya ce shi sam ba zai da promoting ɗina ba, duk da nake dan uwan shi ne, ba zai da sai ba za ka ina so a promoting ɗina in koma makaranta. Naga kuma ga wanda suke da secondary school din su muna tare da su an promoting din su, ya ce shi sam. To ni kuma na ɗauka a lokacin kamar kiyayya ne yake nuna mun. Ya fitittike promotion, in ya zo ya ce ba za a yi ba, har sai da aka kamar tashi na ɗaya, na biyu, na uku. Akwai wani abokin shi yana lecturer a poly, Allah ya mai rasuwa, sai ya kira ni ya ce to ai ya kamata in je in samu in fara ko certificate. Sai na je ne wannan certificate din. Na dawo, ya ce sam shi sanata ya ce sai dai na koma makaranta, ko diploma sai na koma na yi. To sai na apply kamar wasa ne apply, ni ban ma sa rai ba. Wani je na wani abokina shi ma ya apply, sai na je raka shi. Ni ban ma mai da hankali ba. Na je raka shi, mun duba list kawai sai aka ce ai akwai jarida ma suna na an gani a cikin jarida. Abba an ɗauki an bani wannan Course ɗin pre-ND a Business Administration Department.
course ɗin da za ka yi.
Sai na je, sai kuma muka je na raka, sai na ga suna na an makala. Shi kenan muka zo, shi kuma ita Allah da ikonsa bai samu ba. To nan dai da yake akwai late admission, muka yi ƙoƙari shi ma ya samu.
Aka karatu
Sunan shi Shehu Tsoho. Mun yi aikin tare da shi a banki a lokacin. Yanzu yana nan State University yana aiki. Kawai sai na zo sai muka koma, da muka koma sai muka sami admission, sai mu riƙa daga gurin aiki sai mu riƙa dan sullubewa muna zuwa muna attending lectures. Kai da karke dai har aka zo muka samu kyakkyawar fahimta da shugabannin mu, sai suke alƙalai mutum da sun ga muna da zama, sai muna koma makaranta. A nan a kafa muke takawa daga Universal Bank mu shiga Kaduna Polytechnic. So a haka haka har Aka kammala makaranta, aka promoting ɗinmu, muka ci gaba da aiki, wanda ke a taƙaice akalla mun kai kusan shekara, na kai shekara 9 ina aiki a Nigerian Universal Bank kafin mu zo a zo gwagwarmayar siyasa da wanda muka yi da Sanata.
aka kammala makaranta. Kana aiki. To dama abin da nake so in tambaye ka, abin da nake so in shiga ciki kenan, don jama'a da dama sun san ka a fagen harkar siyasa, kuma sun san ka riƙe kwamishina a wannan jiha a shekarun baya. A don haka zan so mu ji ya aka yi ka faɗa harkar siyasa.
To lokacin da muka bar Nigerian Universal Bank, akwai office na Sanata Makarfi wanda yake shine Keynes Industrial and General Merchant. Muna yin wannan kawai sai ce to ai sai mu zo mu ci gaba da aiki a nan. Muka zo muka ci gaba da aiki a nan Keynes. Muna Keynes sai kuma maganar siyasa ta taso wanda yake da SDP da NRC. Lokacin yana SDP aka zo aka tuntuɓe shi magana gwamna, aka fara siyasar wasa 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 wasa. To shi kenan, duk inda za a tafi zai tafi da ni yake tafiya.